To ma'aurata, ya rage naku, kun ji dai abubuwan da malam ya faɗa, su ya kamata ku ba wa muhimmanci.
In 1 minute ne, in kai sunanka shehu 1 minute ne, babu ruwanta. In su akwai wani shehu 3 minutes.
Aure ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda muhimmancin aure ne duk lokacin da za a aiwatar da shi ake gayyato dangi daga kowane sassa na duniya. Iyaye su zo, kakanni su zo, ‘yan uwa duk su haɗu a yi biki, a yi murna na cewa wance ta zama matar wane. Kowa za ka ga yana fara'a, yana jin daɗi, domin ya riga ya san cewa wannan macen da namijin daga cikin danginsu sun haɗu ne akan yin wani abu wanda Allah ke so. Wani abu ne wanda yake faruwa a gidan aure sama da mu'amala irin wacce take faruwa a gurin ma da ba na aure ba, sai dai abin da ya bambanta, wannan akwai yardar Allah a ciki, wancan kuma akwai fushin Allah a ciki. Kaga kenan gaba ɗaya rayuwar auren aba ce mai muhimmanci da ya kamata a bata kulawa ta musamman. Yana daga cikin jinsin baiwa aure kulawa da kowace al'umma take yi, zaka samu kowace al'umma tana gudanar da al'adun aurenta daidai da ita. Kamar da kuke gani, nan Nufawa ne suke gudanar da bikin aure, kamun ango ake irin yadda Hausawa suke kamun amarya. To duk wannan yana nuna maka cewa al'umma ta yadda da aure da kuma abin da za a gudanar a cikin auren, wanda hakan na biye da yardar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Domin kuwa da Allah ya sa shi a cikin jerin abin da baya so, to da kuwa al'umma sun kyamaci abin, ko da kuwa al'umman nan kafirai ne. Domin mafi yawan abin da Allah ke ƙi, za ka samu abubuwa ne da fitirar 'yan adam ma take ƙin abin. Dan a san cewa Allah baya haramta wani abu sai abin da cutarwa ne ga al'umma. Haka baya halatta wa al'umma wani abu ko ya kwaɗaitar da su ko ya shar'anta musu sai idan wannan abin maslaha ne a cikin rayuwarsu ta duniya da addininsu. Yanzu ku duba wannan bidiyon da zan sanya muku a yanzu. Wata ƙabila ce suke gudanar da bikin aure. Idan suka yi bikin, sai a raka ango da amarya ɗakin mijinta. Kai tsaye za a zo da angon a kama shi a ɗora shi akan gado kusa da matarsa.
Ala kantsi malo nike bibi harusi mhono, ridjo towe Fatiha. Toni kwa zera, kantsi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kantsi, kantsi. Niko mhono. Niko mhono. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بوجه الله الكريم وكلماته التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. من شر ما ذرأ في الأرض، من شر ما يخرج منها.
Karibu de bo Mungu.
Kama kino mbaba. Zeri djo mbaba. Siko tena nyangu.
To fa, wannan shi ake kira da suna kukan daɗi. Babu shakka wannan ango yana matuƙar son wannan amarya tasa, domin kuwa bayan ya sumbaci hannunta, da ya duba ya ga cewa yanzu fa wancan matata ce, kawai sai ya fashe da kuka domin ba zai iya misalta irin farin cikin da yake ciki ba. Duk da kasancewar wannan biki nasu da wannan al'ada tasu akwai bidi'o'i munana a ciki, to amma dai saƙon da muke so mu isar ya fita, shine aure abu ne da ake gina shi akan yardar Allah da yardar mutane gaba ɗaya. Kowa yana murna, yana farin ciki. Ku duba yadda aka raka ango ɗakin amarya har da malamai da 'yan uwa da dangi baki ɗaya, bayan sun san cewa suna tafiya ana rufe ƙofa, Allah kaɗai ya san abin da zai faru a cikin ɗakin. Masu magana na cewa waiwaye adon tafiya. A shekara ta 2020, wato shekarar da ta gabata, Sheikh Anas Taufik, ɗaya daga cikin malaman Ghana, ya gabatar da wata muhadara akan abin da ya shafi matsalolin aure, musamman abin da ya shafi janibi na mu'amalar kwanciyar aure tsakanin miji da mata. A lokaci da dama akan sami saɓani tsakanin miji da mata, kaga an yi rigingimu. Wani lokacin ma mace takan gaji ta je ta kai ƙarar mijinta, ko miji ya je ya kai ƙarar matarsa. Kai wani lokacin abin yakan munana har ya kai ga rabuwar aure tsakanin miji da mata. Wannan matsala ta matsalolin kwanciyar aure da rigingimu da saɓani tsakanin miji da mata da rashin samun fahimta, matsala ce mai girma da dama malaman addini su ya kamata su yi bayani akai. Sheikh Anas Taufik ya yi bayani akan yanda wasu mazaje suke sakaci wajen takalar matayensu da wasanni masu motsa sha'awa da kalamai masu daɗi waɗanda za su sa matarsu ta ji tana buƙatar su irin yadda ya dace ta buƙace su. Wannan hakan ke bayuwa ga macen ta ji kwata-kwata ba ta gamsuwa da mijinta. Malam ya yi bayanai masu tsada waɗanda ya kamata a ce mu yi waiwaye adon tafiya domin waɗanda ba su kalla ba su kalla sannan su fa'idantu da bayanan da ya a ciki, domin kuwa aure ba abin wasa ba ne, abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a tsaya a bashi kulawa, a yi hira, a yi muhadara ta musamman.
Shi yasa Annabi Muhammad, kun ga yanda Malam Abdulatif ke ba da labari, ya ce manzo Allah soyayya na shi ke bari wasan na zuwa. Manzo Allah na wasa da matansa. Akwai wanda suke cewa wai in kai aure bai kamata matanka ta ga jikinka ba, bai kamata kai ma ka ga jikinta ba, duk shiriritan banza ne. Shi yasa wani yanzu haka da an shiga no shi kashe fitila, ko kuma wani bai kashe fitila, shi ta zuwa da irin babban rigan mun ga. Mun gane ko inda zo rigan ga ke jikin shi, wanga rigan nan to ya riga ya tube shi sa babban fatakari to masa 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 masa. Wayansu da masa, wani ma zaune yana zaune ne da masa masa ka haife ka. To shi sa ya kamata aure kai yanda Asanti ke cewa me ne wo bɛwo akɔnnɔ ba, yaron soyayya, ba gurgusa gurgusa ba, sha kashe fitila. Manzo Allah bai haka nan. Duba, manzo Allah ya ce duba, ya kamata ka aika manzo. Manzon nan shine foreplay. Akwai wasu mata foreplay suke so kurun, foreplay ya ishe ta. In foreplay bukatan ta ya biya, abin da za ka yi duka ban kula ba manfo. In 1 minute ne, in kai suna ka shehu 1 minute ne, babu ruwanta. In su akwai wani shehu 3 minutes, akwai wani alhaji 45 seconds. Kun san ma'anar shi ko? In ya je jima'i duka 45 seconds ya kare. Shi yasa shi an riga an sa kan phone shi, alhaji 45 seconds. 1 minute. Bai samu minti da wani ba kyau. Wani kama agwagwa yake. To shi yasa bayan Allah in ka ga ni abin da yasa ni ban son wa'azi aure kenan. Yanzu nan ka dinga wani ya sa min magana. Ya zo ya rashin kunya. A gani ko? Amma maganan gaskiya ne. Manzo Allah na romance sosai. Wallahi manzo Allah na romance sosai. Manzo Allah ya ce duk jima'in da aka yi na mace bata release ba, duk jima'in da aka yi na mace bata kawo ba, zalunci ne. To tambaye kanka sau nawa ka bar na mace ta kawo? Da kana ji tana ta kuwa, da ka tashi rashin kai, wannan yana ji yayi wani bai komi ba. Ka je base kana daga kafada. Ashe baka yi komi ba. Baka yi komi ba. Ba abin da ka iya. She daga sa fulla, she riga, she takalmi, she firan base. Daki ka zama kaman wani abu ne, kaman alade kake. Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi yasa bayan Allah, wannan soyayyen nan shi ke bari in kana son mace, in kana son mace baka sauri saurin jima'i da ita. Saboda soyayyen nan kana son kana kallon ta, ka bata lokaci in fira ne. Duba mace, wallahi akwai matan da za a yi fira da ita kan a kare ta jike shaddaf. In ka iya fira kenan. Shi yasa ya kamata namiji ka iya fira. Kowane 1 second maganan ka na ya misa su yana shiga, kai magana ya aika sako, kai magana ya aika sako. Kai kana zaune baka iya fira ba, baka iya romance ba, she bum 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 bum. Komai baka iya ba. Shi yasa ya kamata ka iya fira. Bayan ka iya firan nan, ka kwantar da hankalinka. In tube riga ne, a tube shi cikin kwanciyar hankali. Ka tambaye matanka, ka ce da matanka, wurin abinkin nan cikin kunni yake. Akwai wasu nasu cikin kunni ne. Wani abu. Wani cikin kunni yake, baba. Ka gane? Wani Sarkin Sudan kenan. Na kalle shi, she ban yan faɗi maganganun da nake son faɗi. Bayan Allah, ya kamata communication yayi ƙarfi. Ka communicate da matanka, ta san ka, ka santa. Ta gane jikinka, kai ma ka gane jikinta. Kullum a yi jima'i a kare lafiya. Da safe kan ka tashi an ajiye maka ruwan wanka, an ajiye maka Indomie da kwai da shayi. Kai shayinka kullum ci kake, ba kana sha ba ne. Saboda kana ƙoƙari. Shi sa bayan Allah, wanga duka na daga cikin da Ubangiji Allah ke cewa litaskunu ilaiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da an gama jima'in ko sha shiga kusfa. Ruwan wankan nan bokiti guda cikin ruwan yake. Manzo Allah zai zuba da Nana Aisha, Nana Aisha ta zuba mai, ya zuba mata, ta zuba mai. Kai ba in ya kama cikin kusfan kuma a je wani round, sha je shikenan magana. Wato ana iya ko ina yi abin da kaga dama. Sai kaga aure yayi daɗi.
Amma muna iya magana, ba mu iya aiki. Yanzu aka da yar kaga yadda nake magana, kaga ina daɗin baki. Ta Allah kun ya sabi na nake yi. Kai kuma malam wani bi ka iya daɗin baki, in baka zo bai zama ba, don Allah ai wani ina kake, baka zo ya baka fito ba, don ka iya magana. Kana daɗin baki. To ya kamata matanka gida tafi jin daɗinka da kowa. Yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya kaddara soyayya tsakanin mu da matanmu. Ubangiji Allah ya saka albarka tsakanin mu da matanmu. Allah ya sa soyayya tsakanin mu da matanmu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa soyayya da jin kai. Soyayya da jin kai shine ko me za ka yi, ko da za ka sheta, wallahi wallahi ba ta wani waje bai isa ya ji ba.
To ma'aurata, ya rage naku, kun ji dai abubuwan da malam ya faɗa, su ya kamata ku ba wa muhimmanci. Maza da yawa sun zaci cewa ba su da lafiya, alhalin lafiyar su lau. Domin ko ita wannan mu'amala ta auratayya tana buƙatar soyayya da nuna ƙauna ga jin kai ga mace kafin macen ta gamsu da mutum. Amma ko da a ce kafi kowa lafiya a wannan duniyar, kafi kowa ƙarfi, to in har baka wa matarka wasanni, baka san kalamai masu daɗi ba, kai tsafta lokacin kusantar ta ba, babu wani gamsuwa da za ka yi za ta yi da kai. Asali ma ji za ta yi kana cutar da ita, kana ji mata rauni ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya fahimtar da ma'aurata su gane hanyar da ya dace a ce su bi su yi mu'amala da matayensu, domin hakan sunna ne, ba wai abu ne na da ya kamata a zo da a ji kunya ba, abu ne da ya kamata a nemi iliminsa ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar 'yan zancen batsa da ainihin wato ko a nuna tsiraici ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.